Lafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da koma sa ga Allah. Imam Muslim ma ya rawaito shi a cikin littafi na 44, Kitab Fadailus Sahaba, babin falalan na Aisha, wanda shine babi na 13, littafi na 14, hadisi na 87, cewa Nana Aisha take cewa ma min nabiyyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, duka annaba 100,000 da 20,000 da 4,000, kowane annabi a cikinsu ya mutu ranar da zai a karɓi ransa, hatta yukhayyar, sai an bashi zaɓi. Annabi kaɗai yake da wannan damar. In mala'ika zo sai ya ce, to yau ne ajalinka ya ƙare, za a ɗauki ranka, amma kana neman ai maka ƙarin lokaci, Allah zai iya ƙara ma. Amma mu fa lokaci ya kawai sai dai ka ji ka tafi, ko me kake, ko babu sanarwa, ko me kake. Wani yana abin kirki zai tafi, wani yana abin tsiya zai tafi, shikenan. Wanda za a ba shi dama da ya gyara wani abu, wanda za a ba shi dama da ya ƙara wani abu, amma ba dama ƙari, ba dama gyara. Shi yasa mutum ya lura sosai da abin da yake aikatawa, kuma ya lura sosai da abin da yake faɗa, saboda su ne za a yi maka hisabi akan su ranar kiyama. Ko rubutawa za ka yi, ko faɗawa za ka, ko aikatawa za ka yi, kakka lura da masu ta'aliki da masu comment da masu liking da masu sharhi. A'a, me za a kai gaban Allah? Wannan shine very important. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuma waja'at sakaratul maut bil haqq, zalika ma kunta minhu tahid. Hatta yukhayyar, sai an bashi zabi. Qala fa samituhu yaqul, to sai na ji manzo Allah bayan ya faɗi wannan magana, sai ji shi yana cewa Allahumma rafiqal a'la, Allah jama'a madaukakiya. To sai na san lokaci yayi, ma'ana an bashi zaɓi, ya zaɓi ya tafi. A to duk wanda ya san zai shiga aljanna wannan duniya, me daɗi da zaka ce a ƙara ma, a ƙara ma lokaci ka yi me? Kai social media, ko ka ci abinci, ko ka yi karatu, duk abin da zaka yi, ko dai na kirki ne ko na tsiya. To na kirki an ce zaka shiga aljanna, me kuma ba kirkin ya karɓu? An yafi. In fa ka ji an ce ka shiga aljanna, to abu biyu aka yi ma: an yafe ma zunubinka, kuma an maka gafara. To me zai mutum zai jira? Ka zauna ka je ka sake ɓata abin, tun da yanzu baka san yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Wani da safe musulmi ne, kafin yamma ya warware. Wani da daddare musulmi ne, kafin gari ya waye ya warware. To da irin ayyuka da maganganun da suke fita ba ma'auni, sai ka warware imaninka baka sani ba, ka tashi kafiri, ka wuni mumini. To kun ga aka ce an wa mutum gafara, ai ba zai jira wani abu ba. Yanzu kai kana zaune ana ce maka, a ce ana yi, mala'ika ya raɗa ma, yaya, in ka mutu yanzu aljanna zaka, sai ka ce bismillah, ko yaya? To shine wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Saboda annabawa suna da wannan maziyya khassa ce, wannan khassa ce ga annabawa, su kaɗai ake ba zaɓi lokacin mutuwa, ko ka mutu ko ka tsaya. Fa arabtu annahu zahibun, tace to sai na san manzo Allah lokaci yayi, sallallahu alaihi wasallam.